Miji da yake tursasa matarsa akan abin da ya shafi alaƙa ta aure, kuma alhali tana cikin jinin al'ada. Malam, a yi wa mazaje nasiha akan aikata irin wannan, domin yawancin mata suna ƙorafi akan haka, kuma mazajen suna zuwa wajen tafsirinka. To insha Allah a riƙe ta, za a karanta ta a wajen maza. Asali Ƙur'ani ne ya faɗa, dokar Allah ne: fa'tazilun nisa'a fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Idan mata suna al'ada a ƙaurace musu, ma'ana kada a yi alaƙar aure da su. Lokacin al'ada lokaci ne na a bar jinin nan ya gama fita, kuma Allah ya ce wannan jini ƙazanta ce. Ya mutum zai je jefa kansa cikin ƙazanta? Al'ada, Allah ya ce adha ne. Da ka bai halatta mace ta ba wa mijinta dama yana keɓanta da ita a lokacin tana al'ada ba. An aikata haramun, an aikata laifi, an aikata saɓon Allah. To kar a yi masa da'a, kada a yi masa biyayya akan wannan abu. A ci gaba da yi masa wa'azi, ana faɗakar da shi. Da kuma matan da suna da kishiyoyi, wai saboda baƙin cikin kar ta barwa kishiyarta. So ya ke yar uwa, duk mijin da yake wannan mai sabon Allah ne kuma ya yi kuskure, Allah gyara mana.